Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Hawan daban taryan Baba Buhari. Burina shine Tinubu ya tilasta wa maza ƙara aure, cewar Rashida Mai Sa'a. Bayan kammala mulkin Janaral Muhammadu Buhari, wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya kenan, ya garzaya koma Daura, inda sarkin Daura ya tarye shi da wani kyakkyawan hawan daba. Wanda wannan daba tana ɗaya daga cikin daban da ba za a taɓa mantawa da ita ba, inda aka yi wa Baba Buhari wannan daba ta halacci. Wanda jama'a da dama suka fito suka duba nuna soyayya da suke wa Buhari kwansu da kwarkwatansu, suka kuma tabbatar da cewa an gudanar da komai cikin lumana. Yanzu dai ga yadda hawan daban ya kasance, yadda aka martaba Buhari, sai ku gane wa idonku. Kana daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Kai, ka bi hankali, wallahi ka bi hankali. Ba gafara, ban gafara, ban gafara ne. In ka haihu kamar dan Allah ka halba. Ba gafara. Allah kauran gara kabur, gara kabur.
Su ba hankali. Na Khadija. Wai bai shiga ba?
Alhamdulillah.
La ilaha illallah subhanallahi alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah. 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 To kuka. Wannan sai daɗi. Wannan abin daɗi ne. Wannan abin daɗi ne. Abin daɗi. To baba.
Barka da dawowa. Bayan kun ga yadda hawan daban ya kasance, jama'a da dama sun nuna da jin daɗinsu da kuma murna sakamakon irin yadda hawan daban ya kasance da kuma yadda kuka ga Buhari yana cikin farin ciki shi da iyalansa da sauran mutane baki ɗaya.
Inda ake ta masa fatan alkhairi, kuma jama'a da dama suna ta cewa sun yi rashinsa. Amma sai dai wasu kuma saɓanin haka suke faɗa, kun san mutane ba za a taɓa haɗuwa a zama ɗaya ba. Lalle General Muhammadu Buhari ya tabbatar da cewa shi mai masoya ne, saboda irin ɗungungungun mutanen da suka fito suka nuna mai soyayya. Lalle Buhari sai dai ya gode wa Allah, domin ko ya tabbata mai masoya da yawa. Da fatan Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alheri a ƙasarmu, sannan sabuwar gwamnati kuma Ubangiji Allah ya bata ikon tafiyar da adalci. Amin. Burina shine Tinubu ya tilasta wa maza ƙara aure. Rashida Adamu Mai Sa'a ta bayyana wannan abu. Tsohuwar hadima ta musamman ga gwamnan Kano kuma fitacciyar jarumar Kannywood, Rashida Mai Sa'a, ta ce babban fatanta shine gwamnatin Bola Tinubu ta tilasta maza ƙara aure. A hirarsa da manema labarai, Rashida ta ƙara da cewa baya ga haka tana fata gwamnatin za ta ɗauke musu nauyin kayan aure. To mu dai babu abin da muke so Baba Tinubu ya yi mana kamar ɗauke mana wahalhalun aure da kuma sanyawa duk mai mace ɗaya ya ƙara, mai biyu ma haka, mai uku ma ya ciki. Sannan kuma muna so a ba mu sa'a kuma a ba mu sana'a, waɗanda suke da shaidar karatu kuma a ba su aiki. Ita ma kuma matar shugaban ƙasa muna so ta yi koyi da abin da Aisha Buhari ke mana, yadda take ɗebo mu ta saka mu a gaba-gaba. Wannan shine abin da Rashida Adamu Mai Sa'a ta bayyana manema labarai. To sai dai kuma a wani ɓangaren mutane na ganin cewa kamar Rashida Adamu Mai Sa'a tana yin fadanci ne kawai domin ta samu shiga a gwamnatin Tinubu, wanda hakan kuma zai iya jawo mata hayaniya ba kaɗan ba. Lalle Rashida Adamu Mai Sa'a wannan abun da ta faɗa jama'a sun ji daɗinsa, musamman ma samari, saboda ana ƙoƙarin za a yi amma kuma an kasa saboda babu hali. Wannan dalilin ne yasa ta fito ta nuna ɓacin ranta, sannan kuma ta bayyana yadda take son abun ya kasance. To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.